Har an samu hadisin da wata mata ta ɗauki hankalin wani bawan Allah mai ibada, ta ja shi ta kai shi gidanta, ta nemi ya afka mata ya yi zina da ita, saboda tsoron Allahnsa ya ƙi, amma sai ga shi ta sanya masa wasu abubuwa da ta shata mashi. Ga dai yaro, ga giya, ga ita kanta. Idan har bai yi zinan nan da ita ba ya afka mata, to ko dai ya kashe yaron nan ko ya sha giya. Ya ga shi kuma ya sha giyan shi ya fiye masa, ya sha giyan nan kofi ɗaya da ta bashi, shi da kansa ya nemi ta ƙara mashi, ta ƙara mashi, ya kashe yaron ya kuma afka mata ya yi zinar da ita. Kaga abin da giya ta jawo kenan. Kaga duk waɗannan ta'addance-ta'addancen da ya guda, shan giyar sai da ya sabbaba mashi ya yi abin da take so, ya yi kashe yaro, ya yi zinar da ita. To don haka muna kira ga hukumomi, duk da matakai a jihohi na arewa akwai dokoki ko dokoki na hana shan giyar da yin hukunci, amma ba mai tsanani ba. Kaga kaman gwamnatin tarayya, idan har tana son kowaɗanne jihohi su ɗau dokokin nan na hana shan giya da dukkan nau'o'in kayan maye, to ita gwamnatin tarayya ta yi doka akan giya. Akwai doka akan hana shan miyagun ƙwayoyi, amma giya fa? To ya kamata a ce koko ya zama wajibi gwamnatin tarayya ta yi doka akan wannan. Wannan kenan. Sannan kuma idan har ana son gyaran al'umma da tsaro da kwanciyar hankali, dole ne sai an hana shan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Yana daga cikin abin da zai kawo tsaro a ƙasa da jihohi da duk inda baka tsammani, domin dukkan ta'addancin da ke faruwa za ga masu yin sai sun sha waɗannan kayan maye ɗin suke yi. So saboda haka gwamnatin tarayya tana da haƙƙi ƙwarai da gaske, tunda har ita giyan nan da ainihin addinan nan da ke da ƙarfi a Najeriya. Kiristanci bai yarda da shan giya ba, haramun ne, da kaɗan ɗinta da mai yawa ɗinta. Musulunci da ke hanawa kar ka sha giya kai kanka don ka tsira da lafiyarka kuma kar ka jefa kanka zuwa ga halaka. To amma gwamnatin tarayya da ba ta yi wannan doka ba, ba ta kiyaye lafiyar al'umma ba. Kuma sannan ga ta abubuwan da ke ta faruwa yanzu, ko direbobi za ka.